Daga cikin mutanen da suka kasance suna irin wannan aiki na tunzura mutane, mu waɗanda muke da su a nan cikin gida, wanda ya fi shafar mutanen cikin gidan namu, shi akwai wanda aka fi sani da Bello Yabo, wani mai da'awa ne a can Sokoto, wanda ya yi saututtuka masu tarin yawa sun fi a ƙirga, waɗanda a cikin waɗannan saututtuka babu gaba daga cikin gaɓoɓinsu face akwai abin faɗi a kansu. Manufa dukkan wani sauti nasa da yake yi da sunan karantarwa ba su isa su tsira daga wani abu ko wata tuhuma ta shari'ar musulunci ba. A sakamakon haka ne cikin ya yi saututtuka da munasabobi daban-daban, ma'ana da wasu dalilai mabambanta, wanda na daga ciki akwai sautinsa da da kansa yake yabawa 'yan Boko Haram, wanda babu wani hatta jahili wanda bai taba zama a gaban malami ba in ya duba barna ta 'yan kungiyan Boko Haram ya san cewa babu wani abu na jihadi a ciki, babu wani abu na ciyar da musulunci gaba a ciki. Hasali dam ƙungiyarsu take da tafarkinsu take da barnataku kala-kala na kashewa da kuma kashe hatta wanda bai cancanci kashewa ba, na kashewan masu kashe shi bisa ba bisa ka'ida ba, da ababen da suka yi kama da wannan, wanda lallai tafarki na sunna, tafarki ta salafiyya, tafarki ta Ahlus sunna, wanda shi Bello Yabo yake ikrarin shi ɗayansu ne, hakan ne yake ikrari ko yake ƙoƙarin cusa su waɗannan cikakkun 'yan ta'adda miyagu masu mummunan hali a cikinsu. Lallai yana da kyau mu sani cewa baya daga cikin sunna yin waɗannan ababen. Wanda ya karanta littafai na sunna ko ya karatu gaban malaman sunna, hakika zai fahimci haka. Wannan na daga cikin ababen da ya kamata yake da matuƙar muhimmanci mu sani. Don haka yanzu ga sauti nan game da shi abin da shi wannan mutumin yake faɗi, sannan mu ji menene abin da yake matsaya na su musulman farko a kansa. Na.
Su abin da sun kace jama'atu Ahlus sunna lidda wal jihadi. Jama'a ne na Ahlus sunna, kaga ƴan uwanmu ne. Dan mu
To jama'a, wannan shine abin da ya ce, ya ce jama'atu ahli sunna lid-da'wati wal jihad, wanda su ne aka fi sani da Boko Haram, ya ce ƴan uwansu ne. Ƴan uwansu ne, mu ba ƴan uwanmu ba ne. Hasali ma ba mu da wani tunani na mai kyau dangane da su, saboda mutane ne waɗanda ba su kan wani abu da yake na gaskiya ko kaɗan. Hasali ma sun ɗauki ababen da suke na gaskiya ne suka juyar da su, ababen da suka yi kama da jihadi sun ɗauki jihadi suka juyar da shi daga fuskan da yake a shari'ance, sun ɗauki wani kowane irin hukunci da ka sani sun ɗauka sun juya sa, wanda wannan yana nuna ƙarancin fahimtar su ga nassoshi na shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da haka, za su kasance so ko sun kasance masu karanta alqur'ani ne, amma fa alqur'anin nan la yujawizu hanajirahum. Zaka gansu suna karatun qur'ani ko ma ibadar da suke zai sha bamban da naka, zaka ga kaman kai baka iya ba. Amma wannan shine babban sifar su. Tare da haka shi kuma wannan bawan Allah a iya karatun da yake ganin yana da shi ko fahimtar da yake ganin yana da shi na sunna, yana ganin cewa waɗannan mutane akan daidai suke, balma Ahlus sunna ne, wanda hakan
sunna ne. Da ka ƴan Boko Haram ƴan uwanmu ne, ku kyamace su, ƴan uwanmu ne Ahlus sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwan su, mai musu nasiha, abu kaza kuskure, in mutum ya zo da alkhairi amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa aka gaba ɗaya ai condemning ne ba.
Na'am, wannan gaba kuma da yake magana kan cewa sun zo, in mutum ya zo da abun alkhairi, manufa su waɗannan sun zo da kusakurai da ya kamata kawai a yi musu gyara a cikin alkhairin da suka zo da shi suka samu kuskure. Wannan ɗabi'a ce ta 'yan ƙungiya, manufa da dukkan nau'in su suna kiran saɓon su da kuskure, amma ba su yadda da saɓon shugabanni a matsayin kuskure ba. Suna ganin duk abin da suka yi kuskure ne a yi musu uzuri, sun cancanci a musu uzuri, amma tare da cewa su waɗannan mutanen suna ababen ne bisa karatu, manufa su irin su mai neman uzurin nan ko mai magana a yi uzurin nan suna yi ne bisa karanta baki su fassara, ba bisa fahimta na ilimi ba. Ina ga su shugabannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana arzikin su a yau, waɗanda ba ma su san yaya bakin yake ba, balle a haɗa na farko da na biyu ya ba da abin da ya kamata har a iya cewa bar a matsa gaba ma a fahimce sa. Wannan ɗabi'ar khawarijawa ne. Na ji wani sauti na Muhammad Yusuf, shugaban su 'yan Boko Haram, wanda yake fassara aya ta jihadi can cikin suratu Al-Ma'ida ko cikin suratu Tauba afwan, yake fassara ta da cewa ai ya ɗauki ya juya fassaran daga ya ku yaƙe su zuwa ga ku kashe su, wanda wannan ɗabi'a khawarijawa ce. Sun ɗauki komai suna juya abubuwa yadda suka so bisa mummunar fahimta da bisa kuma rashin ma ilimin gaba ɗaya, wanda wannan sifa ce ta su khawarijawa, abin da suke gani daidai shine daidai, Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo.
A ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye su, sai abin ya tafi straight. Don haka ƴan uwanmu ne, mu ba za mu yi disowning ɗinsu ba.
Na'am. To wannan shine, dan haka wanda yake tare da shi, mai ake nufi da shi Bello Yabo akan wannan, lallai ya fahimci cewa wannan gagarumar kuskure ne. In kana ga kuma abin da yake kai daidai ne, to kana da 'ya'ya, ka tattara su tare da shi su je su yi wannan jihadin, sai mu gani cewa eh, lallai kana tare da Bello Yabo, amma dai ka sani lallai baka yi da yawu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal da kai da shi wanda ya yada hakan kun kasance cikin bata, wanda shine limamin batan a wannan babi. Na'am.
They are our own. ‘Yan Boko Haram ‘yan uwanmu ne, su Muhammadu Yusuf Ahlus sunna ne. Bello ya in za a kunna min wuta ga kai, ina ta ba Ahlus sunna nake ba, Ahlus sunna nake. To ‘yan Boko Haram Ahlus sunna ne. Ashe
To wannan kenan dai, yana ta maimaita muku don ku sani magana ce mai ƙarfi a wajen ku ko a wajen su waɗannan 'yan ƙungiya ɗin. Don haka ya yi wannan sauti a lokuta da suka shuɗe da tsawo, wanda har wa yau an kasa samun wanda yake inkari cikinsu, ya kasa fitowa ya ce wannan abin da Bello Yabo ya yi ba haka ba ne. Sai dai a wannan gaba na sani wasu akwai abin da suke nufi da haka. Wasu a ɓoye za su iya cewa za su iya jahiltar da Bello Yabo idan aka zauna da su, a sai ku rabu da shi, jahili ne, amma ba za su iya faɗin haka a inda shi Bello Yabo yake ba, saboda su suna ganin a'a, ai maslaha ce ta da'awa, kada a bayyanar da cewa abin da ya yi jahilci ne. Amma su ba su barantar da kansu, wanda in muka tashi maganar da ya yi a matsayinsa na ɗan ƙungiyarsu suka yadda da ita, za mu ce gaba ɗaya a ƙungiyar haka suke. Ƙungiyar da yake ishara da Ahlus Sunna a nan ita ce ƙungiya ta Izala, wanda shi an sani cewa ɗaya ne daga cikinsu. Su kuma har yanzu masu da'awar cikin Izalar sun kasa fitowa. Na kin ce malamai ne saboda kalma ce mai matuƙar muhimmanci a kiyaye, na ce masu da'awa saboda da'awan nan ana samun kowane irin mai yi yayi, shedan ma yana yi. Don haka Muhammad Yusuf ma irin abin da yayi kenan. Don haka amma ba wai dan yana malami ba ne. Wannan kenan a taƙaice. Don haka yana da matuƙar muhimmanci mu kula mu nisanci waɗannan irin ra'ayoyi. Don haka ga ƙarashin zancensa don mu kiyaye.
In akwai kurakurai, mu ne musu fatan su yi ƙoƙari su gyara kurakurai su je straight. Ina fatar kun fahimta. Sun ka ce jama'atu ahli sunna lidda a wal jihad. Jama'a ne na ahli sunna, su Muhammad Yusuf. Sun yi wannan ƙungiya ta ahli sunna don sun san ba su dai ahli sunna ba, har da su Bello Abdu ahli sunna ne. Domin da awa kira ga addini, kira waɗanda ba musulmi ba zo shiga musulunci, da kuma jihadi. To ga jihadi cikin Riyadu Salihina.
Na'am. Wato waɗannan gaɓoɓi ababen ban dariya ne da takaici a babi na farko ma kafin ya baka dariya. Takaici ta fuskan magana a bisa jahilci, dariya kuma ta fuskan yi wa babi na babban malami Annawawi sharri da ƙarya da cewa irin jihadin da su 'yan Boko Haram suke yi yake nufi a wannan babi ɗin. Hakika ɗayan biyu ne, in ma dai malam ya jahilci littafin Riyadus Salihin ko babi na jihadi a Riyadus Salihin ko bayanin da yake karanta game da jihadi a Riyadus Salihin, ko ya jahilci wannan babin, ko dama can a ƙarƙashin jahilci karatun ko kuma kurin karatun ya ginu. Da haka lallai hakika maganganun nan babu wani da ya dace da gaskiya, saboda waɗannan maganganu ne na tada zaune tsaye da na ruɗa mutane da na zabar da mutane zuwa ga jihadi irin wacce shi Muhammad Yusuf ɗin yayi ya gabata. A yau muna da matasa mabambanta masu zafi, masu jin abubuwa, wani ma cikin talauci, wani sakamakon buƙata ko yunwa ko wani abu, yana ganin kowane irin abu aka faɗi game da su mahukunta ma zai iya ɗaukan kowane mataki, wanda hakan ya zaburar da su Muhammad Yusuf suka yi ababen da suka yi sakamakon ababen da suka jijji daga waɗanda suka gabace su. A yau kuma akwai waɗanda su ma hakan ya kasance tare da su. Da haka wannan dai kun ji da kunnen ko abin da shi wannan mutum yake cewa, wanda hakika mu Ahlus Sunna wal Jama'a salafawa ba ma tare da wannan mummunar fahimta ɗin. Da haka duk wanda ya yi shiru kuma yana ganin abin nan daidai ne amma bai dace ya faɗa ba, kamar yadda muka taɓa haka da wani wasu shekaru baya can a Zaria, wani ya yi karatu a wajen wata samina da aka yi a nan Zaria, ya yi karatu da ya gama ko ya yi surutai da ya gama, sai yake ce cikin surutai yake wasiya da a dinga karanta littattafan 'yan Ikhwan, musamman ya ce Ma'alimun ala Tariq ko fi Tariq, cewa littafi ne mai matuƙar muhimmanci kuma akwai tsari mai kyau a ciki da ya kamata masu da'awa su karanta su amfana da shi. Bayan ya gama wannan, ni kuma na tambayi wani cikin masu da'awa din a nan Zaria cewa me yake gani game da faɗin wannan magana da shi wane yayi.
Sai yake ce min eh, maganar gaskiya ce, amma bai dace faɗe ta a cikin mutane ba. Wannan shine abin da ake kira sirriya a ƙungiyar Ikhwan, wanda ake jan hankalin waɗanda ba su sani ba da su kiyaye, su guji mutanen nan. Miyagun mutane ne masu mummunan hatsari ƙwarai da gaske a rayuwar mutane ta yau da gobe. Hakan nan ma har ta jiya sun gadar da mummunan abu tasiri a ciki. Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin khawarij.
Cikin bi ukun nan da sun ka sa maka su ne abai da kyau. Ka ce Ahlus sunna shi an bai da kyau, ko ka kira wanda ba musulmi ba ya zo ya karɓa bi musulunci an bai da kyau, ko jihadin kafirai an bai da kyau, wanda an bai da kyau cikin ukun ga.
Sannan gaban na cewa gabar jihadi ga kafirai ko yaƙar kafirai da shi a ma'anar da yake nufi, wannan gaba ce wacce shi ma ta bayyanar da jahilcin malam a fage da ko a abin da ya shafi jihadi ga kafirai din. Lallai jihadi na da sharuɗa waɗanda suka tabbatattu a ma'auni na shari'a tsakanin Qur'ani da sunna da abin da musulman farko suka kasance a kai na bayyanar da haka a aikace da wajen karantar da waɗanda suka zo tare da su cikin ɗalibai da makamantansu salo na jihadi, wanda waɗannan ababe ne ke sanyawa ake cewa mutane su koma ko su zaɓi malaman da suka dace su zauna gabansu su karanci ababen da suka shafi waɗannan irin babubbuka, saboda kada a kuskure wa waɗannan babubbuka fahimta a je a faɗa cikin mummunan abu irin wacce khawarijawan da na yanzu suka kasance a ciki, wanda na daga cikin abin da shi wannan mai da'awa ɗin Bello Yabo ya ruɗu da shi har shi ma ya samu kansa a cikin wannan mummunar tunani. Allah ta'ala ya tsare mu.
Don haka waɗanda abubuwa da sun ka bayyana ma duniya suna da kyau.